Murabus ɗin tsohon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum yana yunƙurin dai barin baya da ƙura. Muhammadu Bazoum dai har yanzu dai yana ganin kansa a matsayin shi ne dai halattaccen shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika dai kin yin murabus ɗin Bazoum ɗin ya jefa a ƙasar ta Nijar cikin tangantagal. Shi sa dai masu sauraro, don Allah muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muka haɗo muku a daidai wannan lokacin akan kin yin murabus ɗin da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ya ƙi sanya hannu, da kuma irin abubuwa da ke faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma irin yadda wasu ƙasashen duniya har yanzu ke buƙatar ganin an saki tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum domin su ƙara samun damar kai farmaki jamhuriyar Nijar, saboda dai har yanzu dai wasu ƙasashe suna ganin Muhammadu Bazoum shine dai halattaccen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai har yanzu dai Abdurrahman Tchiani suka ƙi amincewa da sakin tsohon shugaban ƙasar. Shi sa dai masu sauraro, don Allah muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin cikakkun rahotannin da muka haɗo muku daga bakin mutane daban-daban akan halin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma kin tsakin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Sannan kazalika dai kuma masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku mana sharing, sannan ku yi liking, sannan za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wannan rahoton da muka haɗo muku shi har ƙarshe akan kinyin murabus ɗin Bazoum da kuma irin munafurcin da wasu ƙasashe da kuma wasu a cikin gida na jamhuriyar Nijar ke yunƙurin ganin haɗawa domin tara tarzoma da kuma jefa al'ummar Nijar cikin mawuyacin hali, tare kuma da maida Nijar ɗin kan mulkin dimokuraɗiyya.
Da Malam Kanin Habibu Kadaure da Malam Muhammadu Ismail na masu goyon bayan ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasar.
Tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad har yanzu bai murabus ba. Kenan kun gani wannan rashin yin murabus ɗin shine ya kawo jayayya. Kuma ƙasar tamu yau dai ganin cewa vraiment mun tunkari wani sabon tsari, bai kamata ba a ce muna cikin wannan jayayya. In akwai wata shawara wanda makusantan shi za su bashi wanda suka yi kingi saboda rai guda, saboda mahaluki guda, bai kamata ba a ce suna ɗaukar labarin ƙasar mu ana kai shi har Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kamar cikin lokaci da yanayin da muke, sakin Bazoum zai zama babbar barazana ga ƙasar Nijar, saboda mun ga yadda aƙidodi da mabiya bayan shi da magunguna da ake ta yi yau, idan aka sake shi zai zama wata babbar barazana. Don shi aka nema tun farko da yayi murabus da duka mutane sun zo an haɗa kai wuri guda, abin da ya faru ya faru, a zo a yi makasa aiki a zamna, wannan babu matsala.
To sai dai daga nasu ɓangare Malam Ahmadu Rufai Sadau da Malam Intinikar Alasan na ganin sakin hambararren shugaban ƙasar shine zai zama abu mafi alheri ga ƙasar ta Nijar.
Kowa ya san tsare tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ita ce ta dabaibace ta duka wa'ansu harkoki na ƙasar Nijar, tunda sai da yawo bata ciyo kan wannan matsala ba. Shin yau ina sarkin Agadas, ina sarkin Damagaram, ina sarkin Doso, ina sarkin Maradi mai martaba, ina tsohon shugabannin ƙasa? Ya kamata su sa baki a samu a yi sassauci.
Kira da lauyoyi suka yi ga Majalisar Ɗinkin Duniya a saki shugaba Bazoum abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda muka ji daɗin shi. Kuma su da kansu sojawan shugaba Bazoum ya kamata su sake shi ya tafi cikin iyali ne, tunda babu wata barazana da zai iya yi, kuma babu wata matsala da zai iya aiwar da. Sakin ma shugaba Bazoum zai tabbatar da alheri, kuma shi zai sa a gano da cewa lalle sojojin alƙawalin da suka ɗauka sun cika shi.
Yanzu dai jama'a sun zara ido su ga tasirin da shigar da karar da lauyoyin hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum suka yi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya za ya yi wajen shawo kan hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar kan su sake shi shi da iyalansa ba tare da amma hakan ya zama wani tarnaƙi ga makomar mulkin su ba.
Rukunin wasu lauyoyi daga ƙasashe daban-daban na duniya ya sanar da kai karar hukumomin wato mulkin sojin ƙasar a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya kan tsarewar da suke ci gaba da yi wa hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa yau da watanni 9. Lauyoyin sun sanar da haka ne a wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar domin kira da a saki hambararren shugaban ƙasar ta Nijar, wanda suka ce sojojin na riƙe da shi ne ba a kan ƙa'ida ba.
Tuni ma dai wannan batu ya soma haifar da muhawara a tsakanin 'yan Nijar ɗin, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana daga Yamai, fadar gwamnati.
A sanarwar da suka fitar, shahararrun lauyoyin daga ƙasashen Nijar, Mauritania, Cote d'Ivoire, Senegal da kuma Amurka sun yi kira ga hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar da su saki hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da mai ɗakinsa. Mutanen da suka ce sojojin na tsare da su ba akan ka'ida ba, musamman ma ta la'akari da yadda sojojin suka haramta kai musu ziyara in baya ga likitocinsu. Lauyoyin sun kuma ce yanzu haka su kansu ba su samu hurumin ganawa da su ba, kasancewa ana tsare da su ne akan wani mataki da ba na doka ba. Kazalika sun yi da Allah wadai da yunkurin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ne neman cirewa hambararren shugaban ƙasar rigar kariya domin gurfanar da shi a gaban kuliya. Daga ƙarshe lauyoyin sun sanar da shigar da ƙarar hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da ci gaba da tsare hambararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda sojojin suka kifar da mulkin sa watanni 9 daidai a wannan Juma'a.
A Nijar sai aka ce an sami wani jirgin sama mara matuƙi ya faɗo a wani gari da ake kira Tawa. To wannan garin Tawa gari ne na buzaye, kuma faɗowar wannan jirgin mara matuƙi ya nuna har yanzu ƙasashen Faransa da Amerika da sauran ƙawayenta suna amfani da irin waɗannan ƙananan jiragen ko kuma waɗannan jiragen marasa matuƙa da ake kira da suna drone, suna kutsawa sararin samaniyar Nijar, suna ganin wasu abubuwa na sirrin jamhuriyar Nijar. To kada wannan abin ya tsorata mutanen Nijar. Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala menene a gaba na, kada kuma ku yi bakin ciki. Wannan kada ku damu su al'ummar Nijar. Wannan abin duk da ake ƙoƙarin a tsoratar da ku domin a sa ku ma gwamnatin ƙasar ku bore cewa abu kaza da ake ba a yadda ba, ku ƙyale su, ba abin da za su iya yi. Waɗannan jiragen duk su gama, amma dai ku sa ido kuma ku dage da addu'a. Ku dage da addu'a. Duk mu a daular ma gaba ɗaya da ake amfani da muke takama da ita, daular Usmaniya a nan ƙasar, ai daga Nijar ta zo. Ai Nijar ba karamar daula ba ce. Umar Muktar wanda ake kira Lion of the Desert, mahaifiyarsa ai 'yan Nijar ce. Saboda haka shi ma yana da asalin Nijar. Shi ne ya yaƙi Turawa na Italy a wannan ƙarnin Albiya. To a baya kuma Shehu Usmanu ne daga Maroko ya zo daga Nijar, mahaifiyar shi daga Nijar, baban Shehu Usmanu a Nijar aka haife shi. Saboda haka Shehu Usmanu a Nijar aka haife shi, Shehu Abdullahi a Nijar aka haife shi. Saboda haka wannan Nijar ƙasa ce daula muhimmiya mu a gurin mu, ko mun san daula ce ba matsoraciya ba, ba mai rauni ba. Wannan zuwan jirgin mara matuƙi da ya faɗo, addu'a ce Allah ya tona muku asirin su don ku gane, ku kuma ƙara dagewa da addu'a, sannan a sa ido a cikin gida. Allah kuma ya taimake ku akan duk abin da aka sa gaba. Mu ma kuma Allah ya taimake mu mu kwaci kanmu daga azzaluman gida daga na waje. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi.
Amin ya Allah. Masu sauraro, kun dai ji kaɗan daga irin bakunan al'umma kenan daga jamhuriyar Nijar. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto a game da me kuke tunani akan kin yin murabus ɗin Bazoum, sannan kuma a naku tunanin me kuke ganin ya dace da ayo Muhammadu Bazoum a yanzu, tunda dai ya ƙi yin murabus kuma har yanzu dai shi yana ganin kansa a matsayin shine dai halattaccen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Ko a naku ganin me ya kamata a masa don a goge wannan shakku? Shin kuna ganin ya dace da a tura sa gidan kurkuku ne domin a yanke a tura sa kotu domin a yanke masa hukunci, ko kuma kuna ganin kawai kamata a ɗauke shi a bar ƙasar da shi? Sai dai babban ƙalubale musamman ma ga Abdurrahman Tchiani ya ce cewa shi ya sun san dalilan da ya sa har yanzu suke tsare da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, kuma kazalika idan lokaci yayi da kuma lokacin da ya dace za a sake shi. Sai dai kuma har yanzu dai akwai wasu ƙasashe fa waɗanda har yanzu dai ba sa ƙaunar mulkin soji a jamhuriyar Nijar. Babban buƙatun nasu da kuma babban burinsu shine ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya, a koma dai ana yin dangwale duk bayan shekaru da shekaru ana canza tsarin shugaban ƙasa, wanda kuma 'yan ƙasa suna ganin cewa tabbas hakan shine ke ƙara mai da ƙasa baya da kuma rashin kawo ci gaba, domin yawancin ƙasashe suna shigo da irin nasu buƙatun ne, in shugaban ƙasa in ya ƙi musu sai su ce za su sauke shi, idan lokacin zaɓe ya yi su ɗaura wani. Sannan babban abin bakin cikin al'umma su yi zaɓe, su kuma shugabanni su zaɓi wanda suke so. Wannan dai shine babban kusan ƙalubalen da ke addaban al'ummar ƙasar na yankin yammacin Afirka gurin gudanar da zaɓe. Al'umma da dama ganin suke fa ba a musu adalci a lokacin zaɓe, sannan kuma lokacin kamfen sai ga shugabanni sun zo suna ta wasu faɗan maganganu akan cewa idan suka samu nasarar zama shugaban ƙasa za su aiwatar da kaza da kaza, amma kuma daga lokacin da idan Allah ya taimake su Allah ya ba su mulki ko kuma.
Suka yi munamuna, Allah ya kaddara dama su ne shugaban ƙasa, amma kuma sai da suka yi munamuna da ƙarshe kuma suka hau zaɓen, sai ga sun juya a bisa alƙawarin da suka ɗauka za su yi 'yan ƙasa, sai ga suna ta shigo da son zuciya da kuma son rai da kuma son 'yan uwansu da kuma ƙin nuna wa 'yan ƙasa da kuma al'umman ƙasa akan cewa su ma suna da gata. Tabbas irin wa'annan abubuwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke addabar al'ummar yankunan yammacin Afirka. Shi yasa dai juyin mulki dai ya fara zama ruwan dare, wanda dai har kawo yanzu dai juyin mulki a yankin Afirka ƙungiyar ECOWAS ta gaza a shawo kan matsalar, wanda ma da ƙarshe da ta ci gaba da matsin lamba ta fara samun raguwa daga cikin ƙungiyar nata da kuma cikas, wanda tsawon sama da shekaru 50 kenan tun da kafa ƙungiyar ba ta taɓa samun cikas ɗin da ta samu a matsayin ficewan wa'innan ƙasashe guda uku da suka yi a lokaci guda ba, wanda dai Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar, ya bayyana takaicinsa da kuma nuna rashin jin daɗinsa. Har yanzu dai tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum yana tsare kuma ana yunƙurin gurfanar da shi a kotu. Wanda dai lauyoyin Muhammadu Bazoum da kuma na fararen hula sun buƙaci da a sake tsohon shugaban ƙasar, amma su kuma sojojin ƙasar ta Nijar sun ce cewa za su gurfanar da shi ne dai a gaban kuliya domin a tuhume shi da bisa cin amanar ƙasa, kuma kazalika duk wata kariya da ake bashi za a janye masa, wanda hakan shine zai ƙara ba da daman tuhumarsa a bisa cin amanar ƙasa na al'umma. Wanda da dama dai sun yi farin ciki, wasu na goyon bayan a gurfanar da shi a gaban kuliya, wato tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wasu kuma ganin suke fa sake shi shine mafi a'ala. Kun dai san kowane ɓangare da irin nashi ra'ayoyin, kuma kazalika kowa da irin nashi mutanen, amma dai duk mai son ci gaban Nijar ya san me ya kamata ya zaɓa.